Kallon mu, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan mako a filinmu na shirin Siyasa a Yau. Shirin yau ya zaƙulo wani maudu'i, wato matasa a turbar demokaradiyya, ƙalubale da alfanu. A cikin wannan shiri mun gayyato wani jajirtacce matashin ɗan siyasa, wato Honorable Anas Hamisu Lawal Gusau, jarumin Gusau, kuma shine shugaban kamfanin saka jari na jihar Zamfara. Honorable Anas, muna maka barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Honorable Anas, shin idan aka ce matasa, suwa ake kira matasa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam Aliyu da sauran masu kallon mu, wato shi matashi. Kalmar matashi, ko in ce categorization, wato yadda aka kasafa wanda ake cin matashi, ya sha bamban daga ƙasa zuwa ƙasa, kuma ya sha bamban daga yanayin, daga al'umma zuwa al'umma.
Oh, okay.
Akwai hukumomi daban-daban waɗanda ke da tsare-tsare akan abin da ya shahi matasa, da kuma akwai wato shekaru da suka iba, waɗanda su ne shekarun da ake cewa shekarun da wanda ya yi falling, wanda ya shiga wannan rukuni na shekaru, shi ake ce ma matashi. But idan ka kalli dai abu by definition ko a kamusin Bature da ya lissafa abin da ke ce ma matashi, wato abin da ake ce ma shine wanda yake tsakanin shekarun nan na yaranta da kuma shekaru na me, na kaiwa manzili na zaman ka cikakken mutum, wato adult stage kenan, tsakanin wannan childhood stage zuwa me, adulthood. Ko kawai ka ce, in ka ce abin da ake ce ma matashi, sai ka ce mutum ne wanda ya taso yanzu, in ka ɗauka a Najeriya, wanda ya taso daga shekarun balaga. Wato yanzu a lissafi na Najeriya, Shekara 18 sai ka ce ma matashi, wanda a lokacin ne ka cancanci a baka dama ta yin komi.
Kamar shekara nawa kenan?
Kaga ko katin ɗan ƙasa, a sorry, ko katin jefa ƙuri'a, da ita kanta jefa ƙuri'a sai wanda ya kai ya mallaki hankalin shi, ya kai ɗan shekara 18 and above.
18,
To a Majalisar Ɗinkin Duniya, su definition ɗinsu na matashi tun daga ɗan shekara 14, kuma ya ƙare a ɗan shekara 24.
24.
Su shi a matashi, shi gare su, su a wannan.
Su gare To, ga namu nawa?
In ka zo nan don an kai domesticating wannan doka kuma ta National Youth Council, shi kuma sai ta ɗauka daga shekara 18 zuwa shekara 30 or so. Duk dai so da ka wuce 30, ga duk in ka yi total ɗin duk duka definition ɗin a matakai daban-daban, za ka ji cewa da ka wuce shekara 30, 32, to ka hita wai a rukunin definition na matashi. Wanda mu kuma a al'umman mu ta Malam Bahaushe, ko in ce ta Musulmi, to matashi yana tahiya shekarun shi har su kai shekara 40 zuwa 45.
Al'ummar mu
Da ka yi crossing wannan border ɗin ta shekara 45, to ka fara shiga wani marhala ta dattijantaka.
A matsayinka na matashi kuma mai ilimi, ilimin boko da na Muhammadiyya, shin me ya ja ra'ayinka ka tsunduma cikin siyasa?
To, shi ita ka san abin da ya shafi siyasa, mutane suna fahimtar siyasa ta fuskoki daban-daban. Amma ni abin da na kalli siyasa, na kalli ta way of life. Wato ita harkar rayuwa ce.
Wato yanayin Rayuwa.
Mu'amalarka ko a gidanka kana siyasa. Yadda kaka gudanar da, yanzu kana da mata fiye da guda. Kai ko guda gare ka, sai da mi?
Siyasa.
Balle ka kai ga kana da biyu ko uku. So ita harkar rayuwa ce wadda kuma ba a tahiya babu harkar, babu shugabanci. Duk al'umma ba ta tahiya shugabanci. To kuma yanzu yanayin da muka tsinci kanmu, yanayi na jagorancin al'umma yana zuwa ne ta hanyar siyasa. Abinda muke cewa, abinda muka ɗaukan ma siyasa, muka ce ma, muka fassara siyasa yanzu a context ɗinmu, sai ana kallon demokaradiyya, ita aka ce ma siyasa. Amma in ka kalli siyasa, ta wuce maganar demokaradiyya zalla kawai ba. Demokaradiyya wani abu ne daban, kuma da siyasa wani abu. Amma mun ɗauke ta a yadda aka fahimce ta al'ummar da muke ciki yanzu. Abin da ya ja hankali na zuwa siyasa, ko in ce shiga cikin gadan-gadan cikin harkar siyasa, shine Muna zaune cikin wata al'umma wadda mun fahimci siyasa a matsayin wata al'amari ce ta waɗanda ba su san abin da suke yi ba, ɓata gari a cikin al'umma, ko kuma waɗanda ba su da aikin yi. Wato sai a ɗauke ka cewa idan kana siyasa kai ba aikin yi ba ne kake da shi, baka da aiki.
Baka da aiki.
Baka da aiki. To sai muka bar siyasa waɗanda ke kuma yanzu way of life ɗin ko jagorancin al'umma yana zuwa ne ta hanyar wannan demokaradiyyar.
Demokaradiyya.
To sai muka shekara da shekaru sai aka bar wannan demokaradiyyar ga sai wanda ka iya hawan duro ya zagi al'umma, ya zagi mutane, ya musu wankin babban bargo, sai wanda ke iya hawa ya ɓace dattawan gari, sai wanda ka iya hawan duro ya yi kaza, ya yi kaskanci. Sai muka ɗauka ta cewa ta jahilai ce, waɗanda ba shi wanda ya karatu musamman na zamani, a'a, shi ma'aikacin gwamnati ne. Shi kuma wanda bai yi karatu ba, wanda kila iyaka ta in ya samu ya yi firamare ko ya yi sakandare, to shine su a 'yan siyasa. In ka lura rayuwar da muka tsinci kanmu tun daga dawowar demokaradiyya 1999, yanzu mu ɗauki wannan karni na dawowar demokaradiyya, to kusan an bar jagorancin siyasa koko shiga cikin al'amuran siyasa ga waɗannan category ɗin, ko in ce waɗannan rukunin na mutane. Ni kuma sai na fahimce ta cewa a'a, komi za a yi jagorancin al'umma sai da ilimi. To ma dama ba a samun masu ilimi na addini da na zamani suna jagoranta al'umma ko, to babu ranar da al'umma za ta zauna lahiya. Yanzu ka zo kana bunƙaru, kana ɗaga kafaɗa, kai digiri gare ka, a'a, ni masters gare ni, ni PhD gare ni. Kana neman wani abu a unguwarku a yi muku titi ne, ko kana kan a kawo muku lantarki, ko kana sa a yi kaza. Idan mun ka ci gaba a haka yadda muka tahiya, sai ka koma kai ne za ka koma da masters ɗinka da kai ko za ka zama professor, ka koma ga wani can wanda bai ma san ƙofar shiga aji ba, shi ne ya zamanto jagoran ku. Ka koma kana dudduwa, kana ƙoƙarin ma ka ganar da shi amfanin abu, shi tun da kai ne ba ma can yake ba, kila wurin wannan yake ko kwata-kwata bai gano ka ba. Kai professor ka tahi nan, shi kuma ya tahi nan. Ka yi yadda za ka yi ka ganar da shi abin da ya kamata, bai ganewa. Saboda mi? Kun bar marasa ilimi sun jagorance ku.
To wannan abu
To wannan abun shi ya ja hankali na cewa to da ni da ire-ire na wanda mun samu gwargwadon hali, mun samu ilimin ga na addini da na zamani, to mu shiga cikin harkar ga domin jagorancin ya dawo ga hannun masu ilimi waɗanda za su
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma. Tasha ce na gari na
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Tasha ce na gari na kowa.
Sannan ta yi shiri tsantsa domin ta ba da gudun. Maraba da Al'umma TV, tasha ce na gari na kowa. Nishaɗantarwa sannan zuwa
Tasha ce na gari na kowa.
Al'umma TV, ku saurara, tasha ce mai ilimantarwa.
Maraba da Al'umma TV.
Sannan ta yi shiri tsantsa domin ta ba da gudunmawa.
Maraba da Al'umma TV.
A ɓangare na nishaɗantarwa sannan zuwa ilimantarwa.
Maraba da Al'umma TV.
Al'umma na gari na kowa, fitila ce ta haske kowa.
Maraba muke da al'umma. Tasha ce na gari na kowa.
A ɓangare na kayan aiki sun yi fice sun zarcewa.
Maraba da Al'umma TV.
Ba da sanarwa ta a matsayin managing director na wannan kamfani ya zo min da mamaki. Me ya plural na mamaki?
Mamaki.
Eh, akwai plural, yana da, wato akwai abubuwa.
Mamaki.
Eh, akwai mamaki cikin al'amarin, wanda kuma dai idan ka ɗauki al'amari na Ubangiji, shi kuma ba abin mamaki ba ne, saboda shi shine almusawwir, shi ke sauya al'amarin. Kwata-kwata ban yi tunanin a lokacin da aka yi siyasan 2019, kwata kamar da ka sani, na fito na ta fafutuka wurin neman cewa ina lokacin ina malamin makaranta a Zamfara College of Art and Science, wato lecturer kenan. Na nemi daman in a wakilci jama'ar Gusau ta ɗaya a majalisar dokoki. Allah bai nufa ba, abin da ya faru ya faru shekarar 2019. To.
Tun daga wannan lokacin muka fara hulɗa da shi mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun a Barden ƙasar Hausa. Wato mun ta hulɗa, yana ta kullum muka haɗu da shi bayan an zo ya ci gwamnan jihar Zamfara, an rantsar da shi. Kullum muka haɗu da shi, abin da yake ce min, "Anas, ba zan yi," da Turanci yake cewa, "I can't afford to miss you in my government." Ya ce, yake cewa to shi ba zai bari ya zamanto ya yi gwamnati ba tare da ni a cikin wannan ba. Kullum ina ta haƙuri, ina ta haƙuri, na jiran shi, sai da aka shekara ɗaya da zaman shi gwamna babu appointment. Ina nan na koma ma wurin aiki na, ina aiki a matsayin lecturer dina. Kwatsam ran nan aka dinga kira na, ni dai aka ta kira na da wata namba wadda bakon namba. To muna aiki tare da mahaifina, ban samu na ɗauki wayan ba. Sai can daga baya aka sa wani uncle ɗina ya kira ni, kuma sakataren gwamnati na yanzu ya kira ni. Da na ɗauka na kira, sai aka cewa ai mai girma gwamna na nema na. Ina ta nema na ga waya, ban ɗauki waya ba. Na ga wayan haka da ni Truecaller sai ta nuna min Bello ɗan Maradun. Ban haka Truecaller ta ambaci sunan. Sai na ce to Bello ɗan Maradun, to ana nufin gwamna kenan, saboda ban da ma ko wannan namba.
Sai ka yi zabura.
Ni ce to, ni ga mai gida, ni ce to kaji kaji ka, sai ce to in kira. To da na ɗauki wayan na kira, kafin in kai da na kira bai samu ya ɗauka ba. Sai aka kira ni ana nema na in tai office ɗin sakataren gwamnati, lokacin office ɗin head of service, in kai, ana buƙatar in kai CV ɗina. Ina kira sai shi mai girma gwamna ya ga miss call ɗina, sai ya sake kira na. To nan saƙon da ya bani, wannan maganar da ya gaya min kafin announcement ɗin. To ita ce har yanzu take cikin raina, wanda duk zan yi aiki sai na tuna da wannan abun domin in yi ƙoƙarin hita kunyar shi.
Menene wannan abu?
Wato ce me, "Anas, na san ka kana cikin masu ƙoƙarin kawo ci gaba ma al'umma, kuma na san jajircewar ka. To akwai wani wuri da zan kai ka," bai ma faɗa min wurin ba. "Akwai wani wuri da zan kai ka, ina so in ka tai ka dage wurin ganin cewa an farfaɗo da wurin nan. Ka yi iya ƙoƙarin ka." Ya ce, "A ga aiki ka kai level nawa?" Na ce mashi na kai 13. Ya ce fine, fine. Kuma na ce mai na kai HOD, na kai kaza, na gaya mai CV ɗina a taƙaice. Ya ce fine, fine. Sai ce to kai kaza kaza. Na gaya mashi ma mai girma gwamna, insha Allah wannan confidence ɗin da ka nuna a kaina, insha Allah zan iya ƙoƙari na wurin ganin cewa
ka farfaɗo da wurin.
Eh, kuma na yi abun da ban san ko ina ba ne.
Ko dai ina ne ka
Ban ma san na ɗauka ko ma ina ne. Tunda an yi challenge ɗina, ka san an ka baka challenge dole ka yi ƙoƙari a matsayin ka na ƙaramin shekara an baka ƙalubale. So wannan abu ya faru kawai na je kafin in kai inda zan ɗauko CV ɗina in kai office ɗin head of service. Ina cikin rediyo, ina cikin mota, sai ga wani ɗan gidan rediyo ya bugo, "Congratulations, congratulations." Ya ce me ya faru? Ya ce Anas Hamisu Lawal, Jarumin Gusau, Managing Director, Zamfara State Investment and Property Development Company Limited. Na ce Allahu Akbar. Na yi shiru, na ce to ina ne ma Zamfara State Investment and Property Development? Kawai dai na ji tunda na ji managing director, na ce to ni ne head na wurin, ni a jagoran wurin. So ka san kuma akwai bambanci tsakanin kai ne shugaba gabaki ɗaya da kuma kana ƙarƙashin wani.
Na'am, akwai
Domin challenge ɗin yawa gare shi in kai ne head. To ni dai har ni kai gida, har ni ɗauko CV na, har ni kai, maimaita sunan kamfanin nan nake maimaita nake ina. So I was taken by surprise. An ba abun ya zo min kwatsam bazata.
Bazata.
Ko ta tunanin inda muka yi ta tunanin appointment da ni da abokaina ana tattauna, ba wanda ya taɓa tunanin cewa no za a kai, don ni ban ma san da shi ba ma cikin tsarin hukumomin jihar Zamfara. So gaskiyar magana na ji daɗi ta fuskoki kamar haka. Na ɗai, na ji daɗin yaba ni da mai girma gwamna ya yi da yadda da ni da ya yi akan cewa zai bani aikin nan. Ba wai kawai na ji ba, shi sai da ya kira ni ya tabbatar min da cewa ga abin da ya kason in yi. Na ji daɗi wannan, kaga a baka wannan mutuntawa an wannan ɗinka. Na ji daɗi da ya zamanto cewa an kai ni wuri kuma wanda cewa yana da alaƙa da kasuwanci da gudunmawa wurin ganin bunƙasa tattalin arziki na jiha, domin ka koma cikin waɗansu waɗanda cewa a matsayinka na managing director na investment company kana cikin waɗanda ke tattaro ko ke haɗawa, ke ba da gudunmawa wurin abin da zai ciyar da jiha gaba ta ɓangaren samar da kuɗaɗen shiga ga ita jiha. So ka zamanto cewa bancin aikin da kake na office, sannan kana wani aiki wanda yana bunƙasa rayuwar al'umma, wanda babban kuma target ɗina na shigowa can, asalin maganar shigowa ta siyasa, yadda za a in ba da wurin gudunmawa ta wurin ganin cewa
Yanzu kuma ka samu. Honorable, Kasancewa gwamnatin mai daraja gwamnan Zamfara Dr. Bello Matawalle gwamnati ce wadda mutane da yawa, al'umma suna ganin cewa ta ba matasa fifiko wajen gudanar da jagorancin ma'aikatan ne, madafun iko na gwamnati. Yanzu ka samu kanka a matsayin shugaba na kamfanin saka jari na jihar Zamfara. Kuma kasancewa ka matashi wanda ka ƙayyade shekarun matashi zuwa shekara 40.
Har 45 ne kai su.
To wasu suna ganin cewa abin da babba ya hango, yaro ko ya taka duro, turmi ba zai gane shi ba.
Amma sun wuce duro, ba duro sun ka ce ba, ko rini sun ka ce Bai hango shi, eh.
Bai ganin shi. To kasance in ka la'akari da wannan magana, ka samu kanka kana jagoranci a madafun iko na wannan wuri. Shin wane irin ƙalubale ne ka fuskanta ko kake fuskanta a wurin gudanar da wannan aiki naka matsayin ka matashi?
Wato Malam Aliyu, ka san akwai karin maganar da cewa kai ma da an haɗe ta ya kamata ka yi tunanin tana da kwaskwarimar da ya kamata a yi mata.
Na'am.
Da ake cewa abin da babba ya hango. Ai ka ji abin da an ka ne ce, to ko a Hausa cewa an kai hango. Hangowa daban. Aikatawa da iya aikatawa daban.
Daban.
Duk wani magidanci ko duk wani babba yanzu zai gaya maka, idan zai gaya maka rayuwar shi a lokacin da yana da ƙananun shekaru, zai gaya maka a lokacin ya yi productivity, wato ya yi, in za mu ce, in za a ce a lokacin da yana matashin shi, to ya yi samun zimma ta aikin, ya fi ƙarfin na aikin, ya fi lokaci na aikin, ya fi duka wa'annan abubuwa, abubuwa ne, qualities ne waɗanda sun ka tattaran ma matashi ko ƙananun shekaru. Saɓanin a lokacin da ka kai wani manzili wanda komi naka kowa ya sani cewa da shekaru suna korawa, ƙarfinka yana raguwa, ko nazarin naka Yana raguwa.
yana raguwa.
Domin za a yi ta fama ga rashin lahiyoyi, ga shekaru, shi kanshi tsohon, me yake da suna, ciwo ne mai zaman
Mai zaman kanshi.
So in zai gaya maka sai, don me aka cewa 'yan mazan jiya? Ai me yasa ake cewa kalmar 'yan mazan jiya? Yanzu kaga ya tsufa ya zo, ba iya abin da ya yi jiya. So don haka aiki ga matashi a lokacin da yana cikin lokacin samartakar shi, to lokacin ne yake da cikakkar dama ta ya samar da canji ne, in canji ne ake son a samar, in gyara ne ake son a gyara, aikin da yake buƙatar lokaci, aikin da yake buƙatar ƙarfi, to duk matashi ka iya shi.
Masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci domin nuna talluka. Idan mun dawo za mu ɗora inda muka tsaya.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Bashir Sanda Gusau, kuma ni ne shugaban wannan tasha sabuwa da aka kafa, wacce muke fatan za ta amfani al'ummarmu ta wannan jiha ta Zamfara da kuma al'ummar Najeriya gabaki ɗaya. Mun kafa wannan tasha ne musamman domin mu tabbatar da cewa ana ilmantarwa da na sanarwa da kuma nishaɗantar da mutane. A wannan tasha musamman mun ƙara kafa ta ne domin ganin cewa mun yaƙi labarai na ƙarya, labaran zuƙi ta malle da shakulatin ɓangaro, domin mu tabbatar da cewa mun faɗi gaskiya komai ɗacinta, domin wasu kafofin watsa labarai na wani ɓangare na ƙasar nan suna ƙoƙarin cin zarafi ga ɓangaren ƙasar nan tamu, suna faɗin labaran da ba su kenan ba. Don haka cikin aikinmu shine mu tabbatar da cewa mun fito da labarai sahihai na gaskiya wanda babu ƙarya a cikinsu. Muna fatar wannan tasha insha Allahu za ta amfani al'ummar mu, kuma mu ƙara ba jama'a ƙarfin gwiwa akan su nemi sana'a, domin yanzu lokaci ne da ya kamata a rage dogaro da gwamnati, mutane su fito su nemi na kansu domin a samu ci gaba, da kuma za mu taimaka ma al'umma wurin yaƙi da matsalar sha'anin tsaro da ake fama da ita. Burinmu ne a samu zaman lafiya jihar Zamfara da Najeriya gabaki ɗaya, domin rayuwa ta dawo yadda take, jama'a su ci gaba da al'amuransu yadda ya kamata. Kuma wannan tasha, duk wanda ya ga shawara ko gyara, to muna maraba da shi, domin tasha ce kamar da aka ce ta al'umma. Don haka za mu ba al'umma abin da suke buƙata. Al'umma TV, nagari na kowa.
Al'umma TV, nagari na kowa.
Masu kallon, barkamu da dawowa a wannan hutun rabin lokaci. Honorable Anas.
Na'am. Wato Babban ƙalubale da ba ni kaɗai ba, kowane matashi yake samu shine wannan ƙalubalen na yanayin yadda ka yi tambaya ita kanta. Menene ƙalubalen? Shine ganin ka, ana ganin ka matashi, sai ana ganin maka cewa kamar baka iyawa. Wato kamar an rena capacity ɗinka, an rena iyawarka, an rena shekarunka, ana ganin ka an ga yaron me ka iya, ba za ka iya ba.
An rena iyawarka. Ba za ka iya
To shine babban ƙalubalen da matasa ke samu a wannan ɗinsu. Amma
Kamar kai ka samu wannan ƙalubalen?
To gaskiyar magana, ka san kowa da kala tai. Gaskiyar magana, ni dai inda na tsinci kaina ban samu wannan kalar ƙalubalen ba.
To na'am.
Amma dai na san generally abinda matasa suka samu kenan wannan. Amma idan ka kalli gabaki ɗaya aikin, babban abun da matasan mu kawai kamata su zamanto sun samu shine a daidai lokacin da ake ganin cewa ba mu iyawa. To menene ka sa a iya abu? Na ɗaya dai a karanci abun nan. Duk task ɗin da ke gabanka, duk abun da an ka aza a kai ne, to samu ilimi a kai ne. Shi kuma ilimi babu monopoly. Ba a ba magana cewa sai mai shekara.
Don ka karanci lissafi kenan ko sai abu ya zama da sauƙi. Tunda ilimin lissafi ka karanta.
To ai ka san kuma ni ba nan kaɗai na fara aiki ba. Na yi aiki ga ni harkan ƙungiyoyi, yau ba ni cikin wannan ƙungiya ba, waccan ƙungiya, malami nake, na kai HOD cikin union, na kai sakataren academic staff union, na riƙa ƙungiyoyi na national. So kaga wannan gwagwarmayan to ta ba da
To wannan magana taka ta zaƙalo min wata tambaya.
Na'am.
Wa'annan ababen da ka faɗa duk ka gwagwarmaya cikin su.
Na'am.
A halin yanzu da ka samu kanka a wannan wajen, kuma a matsayinka na matashi, wace gudunmawa ko wani alfanu ka samu, ko kuma ko nasara ko gudunmawa ka samu a wannan tafiya?
To alhamdulillah, ni dai zuwa na investment company, in za a yi magana a ni ƙashin kaina, a dalilin zuwa na investment company hakan ma kira ni nan kai hira da ni. Don kila a da baka ma san sunan investment company. Ni da nake Baka ma san inda yake ba.
Na san shi amma ban san inda yake ba.
A dalili na ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya zamanto shi kan shi kamfanin wanda an kai incorporating, ko in ce aka yi marajista shekara 20 da wani abu da suka wuce, ya samu mazauni na kanshi. Duk zaman da yaka gidan haya yaka zama. Kamfanin da an ka ce kamfanin kula da hannun jari da mallaka da tattali na kadarori, amma a ce baka da kadara ko guda, ko wurin da kaka zama, gobe kana iya samun notice cewa a wannan ɗinka.
Ko guda.
A dalili na yanzu a idon duniya aka san cewa investment, aka san akwai investment company. Lokacin da na zo ne ta amfani da kafofin sadarwa na zamani, ta amfani da wannan tsari da muke da shi, manhaja da ake da ita da ake ce ma website. Ni ne na kirkiran ma wannan kamfanin website wanda
An ka san shi. To yanzu su matasa na jihar Zamfara, wani tanadi ko me wace gudunmawa ka ba su?
One abin da na mai da kaina, na mai da kaina wata makaranta. Kamar da na gaya maka, kafin wannan aikin na zama malamin makaranta. So rayuwar tawa ta yadda nika gudanar da al'amurana, na mai da ita a matsayin makaranta ga matasa. Me nika nuni da mai da ita a matsayin makaranta? Matasan mu abin da suke masu tasowa, especially masu ƙananun shekaru sosai, abin da suke buƙata mentorship, wato wanda zai aza su kan turba ta ayi abin da yake shine daidai domin kawo ci gaba. To sai na mai da kaina duk taron matasa zaka gani ciki. Duk abin da zan yi ina tuna cewa ina representing ko ina wakiltar wata constituency ce. Ka san lokacin da yaro ya ƙara secondary, kafin ya je makaranta ta gaba, idan ka bar shi wannan gaban lokacin ne yake cikin sha sha ɗin shi, shekarun shi na 15, 16, 17 ɗin nan.
Wato juvenile age kenan inji Bature.
Yawa, yau in ji Bature. To wannan lokacin in baka kama shi da wuri ba, ka aza shi kan turba, to lokacin ne in ya kucce maka, ya saki layi, to lokacin da zaka bi ka tarbo shi sai ka wannan. To shi yasa wannan lokacin na ce shi a matsayin ilimi wanda ke saita ma ɗan adam ko in ce matashi rayuwa ta, to bari mu samu mu mai da su makarantar gaba ga secondary domin su samu ilimi. Wannan ilimin shi zai zama musu hitila ta yadda za a yi rayuwarsu ta gaba ta kasance. So sai na ɗauki layin cewa ni gudunmuwa ta ga matasa bayan wannan dama da suke samu ta ba su mentorship, to kuma samun musu da ilimi ta a hanyar mai da su makaranta.
Alhamdulillah, Alhamdulillah.
Wannan shi ma kamar da na ce lokaci bai bari ba, sauran abubuwan da suka shafi.
Ci gaba ne da yake suna nuna lokaci. Tambaya ta kusa ga ƙarshe da muka gani lokaci yana so ya yi mana halin shi. Malam Anas,
Na'am.
kwanan baya ko watannin baya ko halin ma da ake ciki yanzu, idan ka lura kafafen yatsa labarai na social media, za a yi ta ganin hotunanka da alamar sanda ta majalisa.
Na'am.
Ka san Bahaushe ya ce idan kaga kare yana sunsunar talkami, wataƙila ɗauka zai yi. Shin kana da ra'ayin fitowa takarar siyasa ne a 2023?
To, al'amari ne aka ce mace ce mai ciki.
2023 wadda yanzu ta tunkaro, abu ne wanda cewa sai dai abun da ya yi. Na kullum ina ce ma matasan da suka yi ta wannan yunkurin cewa kujerar nan da ni nema 2019, kamar yadda ni gaya maka, ta Gusau ta ɗai, to in sake fitowa 2023.
Gusau ta ɗai, ina ne Gusau ta ɗai?
Wato State Assembly, majalisar Huruminta ta ƙunshi a mazaɓun nan da muke da su na cikin gari, a Sabon Gari da Gusau, Sabon Garin Gusau, Mayana, Galadima, Madawaki da Tudun Wada.
A'a, inda huruminta.
Su ne suke da ɗan majalisa guda mai wakiltar su, wanda matasan nan da sun kai wannan yunkuri na 2019 su ne suka dawo da shi cewa 2023. To har kullum abin da nake gaya matasan da suke ɗauko cewa eh, ban ce ban takara ba, amma yanzu da muke yana akwai aiki da mai girma gwamna ya bani na wannan in farfado da shi, wanda cikin aikin nake yanzu.
Investment.
Akwai inda nake son ya kai bai kai ba. To kaga in ka raba hankalinka gida biyu, abun zai zama ka lokaci zai yi wanda za mu tabbatar ma da al'umma cewa okay, to wannan aikin da mai girma gwamna ya ba da, to an kammala shi. Sannan cewa ita neman Gusau ta ɗai a majalisar dokoki, to i lalle yanzu lokaci yayi wanda za mu haɗu cewa yes, muna takarar, na shiga cikin layin sahun 'yan takarar Gusau ta ɗai. Ka san har yanzu
Idan na fahimce ka, kana da ra'ayi kenan.
Eh, ai ka san abin da ya shahi matasa. Idan al'umma, lokacin da al'umma sun ka zo sun ka saka gaba, in ka juya musu baya, to kai kuma ka tsoraci lokacin da za ka nemo su ka ce kana neman su zo su goya maka baya. Lokacin da suka juya maka baya ba za ka wannan ba. Wannan project din na neman Gusau ta ɗaya ba nawa ba ne, na al'umma Gusau ta ɗaya ne, kuma matasan da ke ciki wayanda muke harkoki na ƙungiyoyi daban-daban da su. So to ban isa ba ni as Anas in ce musu ba zan yi ba, domin mun zauna mun ga yiwuwar abin, mun ga yadda lissafin zai ba da. Amma su ma na gaya musu cewa yanzu ga aikin da ke gabana, su bari lokacin da zai yi, wanda ba lokacin yanzu kaga ina da mai gida, mai girma gwamna, to sai bahasi ya koma mashi cewa to ga abin da ake ciki.
Wato ko kana cewa wani abu yanzu sai mai daraja gwamna ya baka dama.
Kwarai da gaske akwai wannan.
Wato biyayya kenan.
A to ina, ai rayuwa ba ta yi sai da biyayya. In baka biyayya, a kai ma baka za ka samu biyayya.
To daga ƙarshe, da yake ana nuna mini lokaci yayi, Honorable Anas Hamisu Lawal, idan ban manta ba ka yi shugaban ɗalibai na Jami'ar Bayero University da ke Kano a shekarun baya, ka yi jagoranta. Shin wannan siyasar ta jami'a ita ce har yanzu cikin zuciyarka?
Wato ita ƙara buɗawa ta yi.
Buɗawa ta yi.
Wato ƙara buɗa ta yi. Kasan na kamar yadda ce maka, way of life ne siyasa, ko ba haka ba? Ni tun da na taso, tun daga primary school a matsayin shugaban ɗalibai na ƙari, secondary school a matsayin shugaban ɗalibai na ƙari, jagoranci a wayan ga gaɓoɓin, ka san shi ma sai da siyasa, ko ba haka ba? Don haka kamar training ne an kai taimin. Na zo jami'a, shi ma ban ƙare ba sai a shugaban ɗalibai.
Sai a shugaban ɗalibai.
So to kaga wani abu ne wanda ya taso, na taso, in za a ce abu ne ka taso da shi tun kana yaro, to kusan haka ne. So don haka shi yasa can da na je jami'a, wanda shi kaga sai an yi takara, wayan ga ba takara aka yi ba, appointment aka yi bisa cancantan ka. To shi kuma can takara aka yi. To can a jami'a, tun da kaga wuri ne an kai shekaru sun ƙara yawa, to buɗa siyasan muka yi. To kuma gaskiyar magana ita ce kusan jarin da na shigo da shi a ita kanta siyasa ta Lajuwa Society.
Alhamdulillah, da yake mai gabata ana nuna mini lokaci yayi, amma duk da haka Lokaci yayi, zan jeho maka tambaya ta ƙarshe wadda za mu rufe wannan hili da ita.
Wai har lokaci, har awa guda ta ƙare.
Tambaya, abin da nake so in tambaye ka, wani irin kira za ka yi? Saboda matasan nan kala biyu ne idan na lura. Akwai masu ilimi ire-iren ku, akwai kuma jahilai.
A wanda ba su da ilimi.
Eh, wanda ba su da ilimi. Eh, ba su da ilimin na zamani.
Eh, har Na'am, eh, kamar cewa jahilai
da na Muhammadiyya akwai su. To na'am, to na gode. Wani irin kira za ka yi gare su domin tunkarar wannan zaɓe da za a yi a shekara ta 2023? Wani irin kira za ka yi ga wannan ɓangare na matasa?
To, kirana shine mu yi amfani da karatun mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun a shekara ta 2023. Ya fara mana wani karatu. Kuma menene wannan karatun? Shine da ya shigo sai yana ta neman ina matasan, ku taho, ku taho, ku taho in ba ku dama. Ku taho in ba ku dama. Wannan menene? Ƙara ba mu dama ne ta mu ƙware ga harkar. Kamar yadda ka faɗi a wata daga cikin interview ɗina, yake cewa so yake in ya ƙare, lokacin da zai ƙare mulki ne a jihar Zamfara, ya hannunta ta hannun matasa, matashi.
Hannun matashi.
Haka mai girma gwamna ya ce a BBC.
To, alhamdulillah.
Ka gane? So to matasan nan mu ɗauki wannan karatun. Don haka mu shigo, Mu ƙara sanin ciwon kanmu, mu ƙara ɗunkewa a matsayinmu na matasa, mu ƙarfafi junanmu, mu nemi ilimin duk abin da Allah ya hore mana. Zaka shirya ilimi na addini wajibi ne, sannan sai mu nemi ilimi na zamani ko ilimi na sana'a, saboda ilimin kala-kala ne. So in muka zamanto cewa muna da ilimi akan wannan, kuma muna kusantar masu ilimi, muna amfana daga wealth of experience ɗinsu da iliminsu, ko in ce a tarin iliminsu da experience ɗinsu, ko to za mu ga gobe ɗinmu za ta yi kyau. Haka mu ɗauki wannan karatun, mu haɗe kanmu a matsayinmu na matasa, mu ƙarfafi junanmu, sannan kada mu ba mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle kunya ga wuraren da ya sanya mu mu yi jagoranci, musamman waɗanda suka samu kansu a wannan dama. Domin na ce idan muka yi failing, to wallahi mun yi ma, that is, idan muka ba mu yi nasara ba, to mun yi ma matasan da ke biyo mu ba, ke biyo bayan mu, mun masu hasara ba ƴar ƙarama ba. Domin mu ne zakaran gwajin dafi da ake cewa, da mu aka sanya a gani. To don haka kaga dole mu yi abin da ya kamata domin na bayan mu su ma na ɗaya su koya gare mu, sannan kuma su ma su samu irin dama ko fiye da damar da mun ka samu.
Alhamdulillah. A masu kallon mu, a daidai nan ne muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da Honorable Anas Hamisu Lawal Gusau. Sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da wani sabon shiri. Ku huta lafiya, ni ne naku Ali Bulala Gusau.